الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1440, kuma shi yake daidai da 28 ga watan biyar shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin surati Taha, inda muka kwana akan aya ta 123. Kuma kamar yadda muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi kafin mu shiga karatu. Akwai wanda ya rubuto yana tambaya game da cewa yana harkar sayar da kwamfutoci, yakan je Lagos ya sayo sannan ya zo ya sayar. To wajen sayan yakan sayi kwamfutocin ne haka ba tare da sanin wacce take da kyau da wacce ba ta da kyau ba, wato wacce take aiki da wacce ta lalace. Akan sayar masa duk haka gaba ɗaya a yadda suke ba tare da an yi gwaji ba. To shi kuma idan ya zo yakan dudduba su, wanda ya ga sun lalace sai ya gyara, wasu kuma zai samu abubuwan da zai sayar a cikinsu. To shi ne yake tambayar irin wannan ciniki. A duk mutumin da ya sayi abu kuma ya san me ya saya, babu laifi a cikin wannan ciniki. Daman ciniki ka sayi abu ba ka san me ka saya ba, amma ka sayi abu ka san me ka saya. Amma to ka sayi abinda ka saya shine abinda ka gani na zahirin shi ka saya. Tana yi ba ta yi, dama wannan ba cikin ciniki. Da yau a cikin ciniki akwai sharɗanta tana yi, to za a iya cewa idan an ga ba ta yi to kana iya mayar wa wanda ya ka saya abunsa. Shi kuma idan ba ta yi ya ce maka tana yi, ya sayar maka akan tana yi, ya cuce ka. Amma idan abin da ka saya shine abin da ka gani a zahiri, ta yi ba ta yi ba, wannan shi ba shine cinikinku ba, wannan babu komai a ciki. Saboda haka da za ka sayo su duka ma ba su yi ba, daman ka yadda ka saye su a haka, ba cewa cinikin bai yi ba. Haka cinikin a haka ya yi, sai dai kawai zuwa da za ka sayar wa shi ya zo sayen abu ne mai aiki, don haka ka sayar masa sai abin da ka tabbatar yana yi. In ka sayar masa da wacce ba ta yi, ya je gani ba ta yi, to yana da damar ya dawo maka da ita, ka gyara masa ko ka canza masa wata. Wani yana magana kan cewa akwai wasu daga cikin malamai idan aka yi musu fatawa sukan nuna tsangwamar su ga mai tambaya, wani lokaci ma su sa shi ya ji kunya, riƙa cewa kai har yanzu baka san wannan ba, kai har yanzu baka san kaza da kaza da kaza ba, wanda wannan takan sa wasu suna son su yi tambaya amma ba za su iya yi ba. To da ya danganta da watakila ko watakila ɗalibansa ne, a cikin ɗalibansa yake magana, ba wani guri da za a ce an ji kunya ba. Amma kamar gurin da yake na jama'a ne, to ba a rena tambayar mai tambaya, matuƙar dai ya nuna bai sani ba, to sai a sanar da shi ba tare da an nuna an yi abin da zai sa shi ji kunya ba, ko kuma abin da zai ji cewa an wulaƙanta shi. To sai shi kuma wannan yake cewa a musuluncin mutum baya cika sai ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda yake son kowa a duniya, kama daga iyayensa har kama daga ƴaƴa har iyaye. Yake cewa to shi tambayarsa shi ne yana son a taimaka masa a sanar da shi yadda ake son Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin ga shi bai taba ganin sa ba, bai taba ganin siffarsa ba.
Fiye da yadda yake son waɗanda suka haife shi kuma yake ganin su kuma ya san su suka san shi. To shi ya ce abin da yake ruɗa shi shine akan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine wasu malamai in suna bayani akan wannan sai ka kasa bambanta soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da soyayyar budurwa da mutum yake son ya aura. Yake cewa shi da ya ɗauka cewa tunda mu ba mu taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, soyayyar mu gare shi shine bin umarninsa sau da ƙafa. To in ba haka ba, yana son a taimaka masa a yi masa bayanin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda zai so shi da wato. To wannan dai ita ce dai tambayar tashi a dunkule. Da wato to wannan dai ita ce dai tambayar tashi a dunkule. To a cikin tambayar ya nuna ya san yadda ake san Annabi sallallahu alaihi wasallam. San Annabi sallallahu alaihi wasallam shine san da kake wa budurwa ko matarka ba. Wannan sai so ne na ɗabi'a, muhabba ce diniya, so ne na tabo ga tabo, yunƙu da yunƙu. Amma wancan so muhabba ce ruhiyya, so ne na zuciya, so ne na addini. Yanzu muna son Allah, amma a cikinmu akwai wanda ya ga Allah? To shi kafin ya wannan tambayar sai ya ce to yaya zai so Allah, tunda shi ma ya ce a so shi, kuma shi ma bai taɓa ganin sa ba, balle ya ga irin sifofinsa, sai dai ji abin da Allah ya faɗa dangane da kansa. Ita ƙauna, babban abin da yake nuna ƙauna shine fifita muradin abin da kake ƙauna. Ka fifita muradinsa, ka fifita abin da yake so akan abin da kake so, shine ƙarshen ƙauna. To idan ka ce ka so Allah, ka so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son komai a duniya, ana nufin ka fifita muradinsu, ka ji duk abin da suka fi so shi ka fi so, duk abin da ya ci karo da soyayyarsu ba ka san shi. Wannan shine san da ake nufi na hakika. Duk wani so da ba wannan ba to so ne na fatar baki. Amma idan baka fifita muradinsu akan naka ba, to san naka zai zama suna ne. Allah subhanahu wataala ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ubangiji cewa qul, kace da su, in kana aba'ukum, idan dai har iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa azwajukum wa ikhwanukum wa azwajukum, da matanku, da ƴan uwanku, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tara, wa masai wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke gudun ya samu tasgaro, wa masakinu tardawnaha, da gidaddaji na alfarma da kuka gina kuke so, ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, waɗannan abubuwa takwas su kuka fi so fiye da Allah da manzansa, fatarabbasu, to sai ku yi dako ku jira hatta ya'ti Allah bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Kaga a nan Allah ya hada soyayyarsa da soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da soyayyar addininsa, shine jihadin fi sabili. Soyayyar waɗannan abubuwa guda uku Allah ya nuna cewa ka fifita shi akan abubuwan da ɗan adam ya fi so, su ne abubuwan nan guda takwas. Saboda haka fifita su kuma shi ne ka yi ƙoƙari ka ga cewa za ka iya haƙuri da kowane abu daga cikin takwas ɗin nan idan ya ci karo da san Allah, ya ci karo da san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ci karo da addinin da Allah ya aiko annabinsa da shi. Ka yi alkawarin za ka sadaukar da kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Shi ne abin da ake nufi da soyayya. Ba wani abu ake nufi ba da ya wuce wannan.
Saboda kan an ce ka so iyayenka, an ka ci ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda kake son iyayenka, fiye da yadda kake son iyayenka, fiye da yadda kake son kowa a duniya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba wani wanda zai zama mu'mini har sai ya fi so na fiye da iyayensa, fiye da iyayensa, fiye da dukkan mutane. To wannan shine abin da ake so. In iyayenka ne za su neme ka da wani abin da ya ci karo da na Annabi sallallahu alaihi wasallama da na addinin Allah, to za ka fifita abin da Allah subhanahu wataala da annabin suka zo akan abin da iyayenka suke so. Mun ga wannan tare da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kibin abin da iyayensu suke so, sun bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Hakanan ƴaƴanka, hakanan kowa da ka sani a duniya. Wannan shine soyayyar da ake magana, kuma ita ce soyayyar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka soya nuna masa. Ba soyayya bace irin ta saurayi da budurwa. Wannan soyayya ce da abubuwan da suke kawo ta wasu abubuwa ne da masu gushewa. Wataƙila yana son wanda yake so ne saboda kyanta kawai ya duba, wataƙila bai ma dubi kyan halinta ba. Duk da ta rasa wannan kyan, wannan ƙyalƙyalin na zai tafi, sannan ta zai ragu. Ko kuma saboda dukiyarta ko dukiyar iyayenta, ko wani matsayi da iyayenta suke da shi ko take da shi. Duk ran da aka ce waɗannan abubuwan sun samu baya, sun ci baya, soyayyar ma ta ci baya. To kaga wannan ba ita ce soyayyar da ake so kai wa Allah da manzansa ba. Soyayyar da ake so kai wa Allah da manzansa, abinda suka zo maka da shi na shari'a, babu ranar da za a waye gari a ce ba shari'ar bace. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya so da shi na karantarwa, babu ranar da za a waye gari a ce wannan abin ya zama ba karantarwa bace, ba shari'a bace, ba haske bane, babu shi. Ashe kaga soyayyar ba za ta gushe ba, matuƙar dai an gina ta akan haka. Soyayyar Allah subhanahu wataala ga bayinsa, wanda ita ce asali, dukkan wata soyayya tana ginuwa ne akan soyayyar Allah. Saboda ni'imar da yawa dan adam ta samar da shi daga babu, da sa masa rayuwa, da kuma ba shi abin da rayuwar tashi za ta tsaya da shi na ci da sha da dukkan bukatunsa da Ubangiji subhanahu wataala yake hore masa. Waɗannan ni'imomi da suka zagaye ɗan adam, suka baibaye shi ta ko'ina, wanda kuma sanadinsu shine Allah subhanahu wataala. Wannan shine yasa ɗan adam dole ya so ubangijinsa. Kuma wannan ni'imomi ne da ba su ƙare ba, ba su gushe ba, suna tare da ɗan adam. To kaga ashe soyayyar ba soyayya ce da za ta gushe ba, ba ta kau ba. Rububiyar Allah subhanahu wataala ga ɗan adam tana nan, babu ranar da za a ce Ubangiji yanzu ba shine Ubangijinka ba, ka sake wani kuma ya saku, ba zai yiwu ba. Za ka ban san me yasa shi zai rude ba a riƙa tambayar ya zai so annabi. Ruwan sama ne. Ina jin waɗannan su ne tambayoyin da muke da su. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Allah subhanahu wata'ala ya ce qala habita minha jami'an. Allah ya ce ku sauko daga cikinta gaba ɗayan ku. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku yana mai gaba da sashi. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, to lalle idan shiriya ta zo muku daga gare ni, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. To lalle wanda duk ya bi shiriya ta, to ba zai bace ba, ba kuma zai wahala ba.
Ubangiji subhanahu wata'ala a nan kamar mai karatu ya yi tambaya ne bayan jin abin da duk ya gabata na abin da ya faru tsakanin Annabi Adam alaihi salam da Iblisul la'in, wanda har ta kawo Annabi Adam alaihi salam sun ci wannan itaciya da Allah ya ce kada su ci, kuma sun ga sakamakon wannan keta umarni na Ubangiji da suka yi. Wataƙila mai jin karatu ko mai jin labari ya tambaya, to menene kuma ya faru da su bayan wannan? To shine sai aka ce da shi qala ahbita minha jami'an, ai abin da ya ce da su shine ku sauko ko biyu minha daga ita aljannar jami'an gaba ɗayan ku, wato su biyu, ko dai Annabi Adam alaihi salam da Hawwa, ko Annabi Adam da Iblis. Ita Hawwa'u tana wato umarninta yana ƙarƙashin umarnin mijinta shine Adam alaihi salam. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Adam, ya umarci Iblis cewa duk su fito su baro gidan aljanna su dawo ƙasa. Kamar yadda ajiya muka faɗa, al-ihbat wannan saukowa a wani guri za mu ga cewa an faɗe ta da lafazin jam'i, qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Ihbitu tazo da lafazin jam'i. Idan ta zo da lafazin jam'i tana nufin Annabi Adam da Hawwa da Iblis su uku gaba ɗayansu. Ko kuma ihbitu ana nufin Annabi Adam da abin da yake ɗauke da su na zurriyarsa a bayansa, da kuma Iblis da zurriyarsa shi ma da yake ɗauke da ita, su ake nufi da wannan jam'i din. Sai zama ihbitu din kamar ana magana ne da Annabi Adam da kuma zurriyarsa, ana magana ne da Iblis da zurriyarsa, su duka gaba ɗaya. Sai ce ba'dukum li ba'din adu. Idan kuma ya zo da lafazin ifradi, wato lafazin mutum ɗaya, to wannan Iblis ake nufi. Qala fahbit minha, nace fahbit minha, ka sauko daga cikinta. Fakhruj innaka minas saghirin, ka fita kana daga cikin kaskantattu. To duk da ya zo da lafazin ɗaya, to Iblis ake nufi. Ubangiji subhanahu wataala ya umarci Annabi Adam alayhi salam da matarsa Hawwa'u da ainihin Iblis duk gaba ɗaya su sauko ƙasa. Allah ce ba'dukum li ba'din adu, sashin ku yana mai kiyayya ga sashi, wato za a samu gaba da kiki juna a tsakanin Annabi Adam alaihi salam da zurriyarsa a ɓangare guda, da kuma Iblis shi ma da zurriyarsa a ɓangare guda. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi Adam cewa wannan zama da za ku yi a bayan ƙasa, to za a samu tsananin gaba tsakaninku da wannan Iblis da shi da jama'arsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana to idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lil zalimin badala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Adam, sai suka yi sujjada, sai Iblis shi yaki. Allah subhanahu wata'ala ce sai muka ce inna hadha aduwwun laka illa iblis kana min aljinn, yana daga cikin aljanu, fa fasaqa an amri rabbih, sai yayi tibrewa ya bijirewa umarnin ubangijinsa. Allah subhanahu wata'ala ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni, yanzu kwa riƙe shi shi da zurriyarsa su zamo masoya ba ni ba, wahum lakum adu, alhalin suna makiya gare ku. Saboda haka Iblis da zurriyarsa makiya ne ga Adamu alaihi salam da zurriyarsa. Wannan kiyayya Ubangiji subhanahu wataala yayi bayanin ta tsakanin waɗannan jinsuka guda biyu tun farkon halitta. Saboda haka ɗan Adam ba shi da kuma wani uzuri da zai gabatar wa Allah subhanahu wataala na cewa bai san abin da ke tsakaninsa da waɗanda da Iblis ba ko da shaidanu na gaba, shi yasa yayi musu biyayya, shi yasa ya mika musu wuya. Bai da uzurin da zai bayar ya ce an shammace shi, ko Iblis ya shammace shi, ko shaidan ya shammace shi, bai san abin da ke tsakaninsu ba. Allah subhanahu wataala ya riga ya sanar da wannan, kuma mala'iku sun shaida, sammai da ƙasa duk sun shaida wannan, cewa wannan gaba ce tsakaninku. Allah ya ce ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku yana mai gaba da sashi. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan jinsin gaba tsakanin Iblis da jama'arsa da kuma Annabi Adam da ‘ya'yansa da zai hayayyafa a bayan ƙasa don ta zama jarraba. Ta zama jarraba wajen a ci jarrabawa da za a koma wancan gida. Wancan gida wanda da jarrabawa nan ce aka fito da Annabi Adam a.s., to da cin wannan jarrabawa ce kuma za a koma. Saboda wannan duniyar gaba ɗaya jarrabawa ce Ubangiji subhanahu wataala. Shi wancan da ya sanadiyar fito da Annabi Adam alayhi salam daga aljanna, sai Allah ce ya ba shi dama ya shigo duniya, ya zauna da Annabi Adam, ya zauna da 'ya'yansa. Ya nemi a ba shi jinkiri, anzirni ila yawmi yub'athun, qala innaka minal munzirin. A ƙyale ni, a dakatar da ni har zuwa ranar da za a tashi mutane, wato har zuwa ƙarshen alkiyama. Allah ce kana daga cikin wanda za a dakatar. Saboda Iblis yana cikin waɗanda za a dakatar, babu maganar mutuwa, kamar yadda mala'iku babu magana za su mutu, babu mala'ika Jibril ko Israfil ko Mika'il, babu maganar mutuwa. To shi ma yana cikin waɗanda za a jankirtar da su don min don su zama jarraba, a jarraba ɗan adam a ga cewa zai ci jarraba wanda zai iya komawa wancan gida ko kuma zai ci ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya wa ɗan Annabi Adam alaihi salam cewa ba zai bar shi haka nan ba, bayan ya sauko da shi bayan ƙasa ya rasa tudun dafawa, ya rasa inda zai kama. A'a, Ubangiji subhanahu wataala zai bashi wani tsari, zai bashi wata shiriya wadda da ita ce zai iya gane abin da ya kamata yayi da kuma abin da bai kamata ba. Da ita ce zai gane haske, da ita ce zai gane duhu, da ita ce zai gane hanya da take miƙaƙƙiya da za ta mai da shi gidan aljanna. Da ita ce da wannan shiriyar ne kuma zai iya gane hanyar da idan ya bita za ta raba shi da gidan aljanna, za ta kai shi gidan, wato za ta kai shi jahannama. Haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya haɗo ɗan adam da abin da yake shiriya ce wace ita ce za ta ganar da shi. Allah ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, to lalle idan shiriya ta zo muku, shiriya a nan ta ƙunshi annabawa da manzanni da Allah subhanahu wataala zai saukar da su, zai aiko su, ta ƙunshi kuma littattafan da Allah subhanahu wataala zai aiko annabawa da su. Wanda yana nuna cikar rahamar Ubangiji ga bayansa. Wato Allah subhanahu wataala bai bar dan adam haka nan yayi ta fafutuka da kansa, shi ya gano daidai da abin da ba daidai ba shi da karan kansa. Bayan gusurin hankali da Allah subhanahu wataala ya bashi, to bai ƙyale shi bai ce to shikenan ka je kai da kanka ka gano me za ka yi ka samu yarda ta, me ya kuma in kai zan yi fushi da kai, ka je kai da kanka ka yi tunani ka ga me ya kamata. Allah bai bar dan adam a haka ba, saboda cikar rahamarsa da cikar shiriyarsa sai ya aiko shiriya zuwa ga dan adam, sai ya ba wa dan adam shiriya, shiriyar aiko annabawa. Annabawan nan sai ya kasance suna ta zuwa tattara, duk sanda wani manzo ya tafi, kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun, duk sanda wani annabi ya tafi sai wani annabi ne zai mai gurbin sa dan ya jaddada abin da wancan annabi ya zo da shi aka manta da shi, ko aka samu wasu abubuwa suka shige shi wanda suke marasa kyau. Haka Ubangiji yayi ta aiko da manzanni ɗaya bayan ɗaya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko da khatimatar risalat, wato saƙon Allah subhanahu wataala na ƙarshe wanda shine Ubangiji subhanahu wataala ya rufe manzanci da shi. Saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine manzanci na ƙarshe da Allah subhanahu wataala ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, sai zamana yana ya sa masa wata khususiyya wacce za ta sha bamban da sauran saƙonni da Ubangiji subhanahu wataala ya bawa annabawan da suka gabace shi. Duka annabawan da Allah yake aikowa yana aiko su ne zuwa ga al'ummomin su kadai, kuma yana aiko su ne da wani saƙon da ya dace da zamanin su kadai. Saboda haka idan suka tafi, Allah zai aiko da wani annabin, shi ma ya zo da nashi saƙon wanda ya daidai da jama'arsa, ya daidai da lokacinsa. Idan ya tafi shikenan ya tafi da wannan saƙon, sai kuma wani manzo ya zo. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zama kafatan linnas. Ubangiji ya aiko shi ga dukkan mutane. Wa ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ya ce kace ya ku mutane ni manzo ne zuwa gare ku gaba ɗaya.
Annabi ya ce wa kana ar-rasulu yub'athu ila qaumihi khassa wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga mutanensa kadai, amma ni aka aiko ni zuwa ga duniya gaba ɗaya. Cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga mutane. Aiko annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabci. Wa kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa. Ce ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Yace babu wani annabi da zai zo bayana. To kaga tunda sakonsa shine sako na ƙarshe, babu wani sako da za a bashi bayansa, to dole ne ya kasance wannan saƙon yana da wasu abubuwa da sauran saƙonni ba su da shi. Na farko, dole wannan saƙon ya kasance saƙo ne da ya dace da kowane zamani, da kowane lokaci, da kowace al'umma. Don haka saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi na shari'a ya dace da kowace al'umma, ba al'ummar Larabawa kaɗai ba, al'ummar duniya gaba ɗaya. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana duniya, Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa masa mutane daban-daban. Samu mutane daga yankin Afirka, mutane daga yankin Asiya, mutane daga yankin Europe, duk suka kasance tare da shi. Aka samu bayan tafiyarsa addinin musulunci ya shiga ƙasashe daban-daban, ya mamaye manya-manyan ƙasashen duniya irin su Farisa da Rum. Ma'ana mulkin Farisa ya zo ƙarshe, mulkin Romawa kuma aka zaizaye shi, aka ƙwace yankuna masu yawa da suke tunƙaho da shi. Tun daga lokacin aka gane cewa addinin musulunci ya zo don ya dace da dukkan al'ummomi, ba wai don Laraba kaɗai ba. Saboda aka samu al'ummomi daban-daban sun shiga addinin musulunci kuma sun ji yayi musu kuma yayi daidai. Bukatun duk da suke da shi na ɗan adam sun ji addinin musulunci yana an samu su wannan buƙata. Saboda haka addinin musulunci ya zama yana da wannan sako da Allah subhanahu wataala ya ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, ya kasance yana da wannan khassisa din. Na biyu, dole ya kasance addini ne da zai samu kulawa ta Ubangiji. Ba zai bar shi haka nan ya lalace ba. Sauran addinai duka sun yi ta lalacewa. Duk wani addini in ya lalace sai dai wani annabin ya zo ya gyara shi. Amma malaman ciki da waɗanda suke ɗauke da karantarwarsa su ne ma suke sanadiyar lalata shi, sai dai wani annabin ya zo ya gyara. Allah subhanahu wata'ala ya tsare babban kundin shi wannan littafin, shi ne Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya tsare shi cewa shi Alƙur'ani ba wanda ya isa ya iya jirkita shi, ya canza shi. Sannan ya tsare ma'anoninsa ta yadda ko ba mutum ya shigar da son zuciyarsa, akwai abin da zai fallasa shi nan da nan, ta hanyar tsare sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta hanyar samar da malamai waɗanda hujjar Allah za ta tsayo akan bayansa a kowane lokaci. Saboda haka lan takhluwa al-ard min qa'imin bi hujjatillah. Duk kowane zamani, kowane lokaci sai an samu waɗanda za su tsaya suna tsayar da hujjar Allah akan mutane, ta yadda idan wani ya karkace to za a samu kuma wani wanda zai zo ya gyara karkacewar tasa, ya faɗi abin da ya abin nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-ulama'u warathatul anbiya, saboda su za su gaji abin da annabawa da suke yi a junansu, malamai su za su gaji wannan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga wa al'umma su cewa lan tajtami'a ummati ala dalala, ba za ta taɓa yi wa al'umma ta duka ta haɗu akan bata ba. Idan an samu wasu sun bace, to za a samu waɗanda za su shirya, za a samu waɗanda za su tsaya akan gaskiya. La tazalu ta'ifatun min ummati qa'imina 'ala al-haqq zahirina 'ala al-haqq la yadhurruhum man khalafahum wala man khadhalahum hatta ya'ti amrullah. Nabi ya ce ba za a gushe ba ana samun wasu daga cikin al'umma ta waɗanda za su tsaya da gaskiya. Dan mutum ya banzantar da su ko ya watsar da su ko ya saba musu, ba zai cuce su ba har alkiyama ta tsaya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai ci gaba da samar da wannan. Wannan khassisa ce ta wannan addinin, babu wani addinin da ya samu wannan gatan. Shi yasa babu wani addinin da yake da isnadi sai addinin musulunci. Shi yake da isnadi, shi ne dukkan maganar da za a jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama dole sai an ji ta gumma ta fito daga wani zuwa wani zuwa wani zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
An tantance ko mazajen da suka zo cikin isnadin daga farkon su har ƙarshe. Babu wani annabin da ya samu wannan gatan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna maka Allah subhanahu wataala bai taba watsi da dan adam ya ƙyale shi haka nan ba. Saboda tun a farko ya gaya masa fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, faman ittabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Bai ji to lalle shari'a ta za ta zo muku, dukkan wanda ya bi shari'a ta fala yadhillu, to ba zai bace ba, wato ba zai bata a nan duniya ba, ba zai rasa tudun dafawa ba, ba zai kama fagamniya ya rasa ina zai shiga zai sa kafarsa ba, inda ya riƙe shari'a. Wala yashqa, ba kuma zai tsiyace ba a ranar gobe kiyama, ba zai taso cikin waɗanda za su samu kansu cikin tsiya ba, cikin ƴan wuta, matuƙar ya riƙe shari'a. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa tadammana Allahu liman qara'a al-Qur'an wattaba'a ma fihi alla yadhilla fi dunya wala yashqa fi al-akhirah. Ubangiji ya lamuncewa dukkan wani wanda zai bi karantarwar al-Qur'ani cewa ba zai bace ba, ba kuma zai tsiyace ba, ba zai bace a duniya ba, ba zai kuma tsiyace a lahira ba. Ibnu Abi Shayba da Ibnu Jarir at-Tabari da Al-Hakim da Baihaqi a Shu'ab al-Iman sun ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa ajara Allah tabi al-Qur'an min an yadhilla fi ad-dunya aw yashqa fi al-akhirah. Allah ya yi wa wanda ya bi al-Qur'ani tsari, Allah ya mashi tsari, ba zai bace ba a duniya, ba zai kuma tsiyace ba a lahira. Sai ya karanta wannan aya, faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa, wanda duk ya bi shiriyata, Ubangiji ce to fala yadhillu, ba zai bace ba, wala yashqa, ba zai tsiyace ba. Ibn al-Jawzi alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Saidul Khatir yake cewa ya dubi abin da malaman tafsiri suke faɗa daidai wannan ayar, suke cewa hudaya, shiriyata da Allah ya faɗa, yana nufin manzo sallallahu alaihi wa sallama, yana nufin littafinsa. Faman ittaba hudaya ana nufin littafin Allah, ana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace ya lura malaman tafsiri duk sun faɗi wannan. Yace fa wajadtuhu ala alhaqiqa, da ya lura da wannan sai ya ga haka abin yake, maganar haka take. Anna kullu man ittaba'a alqur'ana was sunnah, ya ce sai na ga cewa lalle duk wanda zai riƙe alqur'ani, zai riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa amila bima fihima, kuma yayi aiki da abin da yake cikin su, faqad salima min ad-dalal. Na kula cewa dukkan wani wanda ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyu, to na kula cewa ya kuɓuta daga bata, bila shak, babu shakka. Yace wartafa'a fi haqqihi shaqa, kuma tsiya cewa ta rabu da shi har abada, bila shak, babu ko kokonto, idza mata ala zalika, matuƙar ya mutu akan haka. Saboda ka duk wanda zai riƙe alqur'ani, riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to babu ta yadda za a iya bace. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce taraktu fikum amrayn lan tadhillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abu biyu, matuƙar za ku riƙe su to ba za ku taɓa cewa ba, littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ka tun a karan farko Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wa ɗan adam jin wannan buƙata tare da shi. Tun lokacin da Allah ya saukar da ɗan adam ya sanya masa jin buƙatar shiriya, sai dai shedan shine ba zai ƙyale shi ba. Ɗan adam da za a bar shi da fitrarsa yadda Allah ya halicce shi ba tare da shedanu sun saka hannu cikin lamarinsa ba, to da in ya fito fafutukar da zai shine ya gane Allah, ya nemi yarda Allah. Domin tun a farko haka Ubangiji subhanahu wataala ya cusa wa ɗan adam. To sai dai tun da shi kuma shedan ta ɓangaren sa ya yi alkawari ya kuma ci alwashi gaban Ubangiji, ko Ubangiji ya sakar masa wannan damar cewa ba zai taɓa ƙyare ɗan adam ya sakat ba, zai fito masa ta ko'ina. Sun mala'ati yannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Sai na zo musu ta sama, ta min bayni aydihim, ta gaban su, ta bayan su, ta daman su, ta hagun su. Ci wala tajidu aktharahum shakirin, kuma ba za ka samu mafi yawancin su masu maka godiya ba. Haka ya ɗauki wannan alkawarin, ya yi rantsuwa gaban Ubangiji subhanahu wataala, Ubangiji kuma ya bashi wannan damar dan ta zama jarrabawa ce ga 'ya'yan Annabi Adam alayhi salam. Don haka nan a cikin waccan jarrabawa da aka yi wa Annabi Adam alayhi salam, a cikin ta yanzu muke rayuwa.
Ubangiji subhanahu wataala ya hana Annabi Adam ya ci bishiya guda ɗaya. Iblis ya ruɗe shi ya ci wannan bishiyar guda ɗaya sau ɗaya, ya raba shi da aljanna. To ƙalubalen da yake gaban ka babba ne. Abubuwan da ya hana ka yafi bishiya ɗaya. Laifuffukan da suke gaban ka sun fi ɗaya. Idan bishiya ɗaya cinta ya fito da Annabi Adam daga gidan aljanna, laifi kwara ɗaya, kai nawa kai, bishiya nawa ka ci wacce Allah ce kada ka ci? Saboda haka wannan ƙalubale ne. Ubangiji subhanahu wataala, wasu malami suna cewa me yasa Allah subhanahu wataala tunda Annabi Adam yayi laifin nan ya tuba, kuma sai da aka faɗi labarinsa kuma aka ce yayi sabo? Ai da sai a rufa masa asiri. Yanzu da ba faɗa ba, duk ba wanda ya sani cikin mu. Wa aka haifa lokacin? Babu. Su me suka yi abin su? Amma sai da Allah ya faɗa kuma ya ƙarshe ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. To wasu suka ce to me zai jawo Allah yana rufa asirin kafiri ma da ya kafirci sai dawo ya tuba ana rufa masa asiri, sai kuma Annabi Adamu yayi laifi kwara ɗaya kuma aka tona masa asirinsa haka har muke ta karantawa. To shi da wasu malamai suka ce a'a, dan ka ɗau darasi, ka san menene yayi. Na farko dai ka ga girman sa, ka ga girman sa, tunda duk mutumin da za a ce laifinsa ɗaya, ai ya gama samun matsayi. Kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayibu, faman dha alladhi turda sajayahu kulluhu, kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayibu. Wane ne komai nashi zai ba da sha'awa? Sai ya isa mutum daraja da ɗaukaka a iya lissafa laifukansa, a ce ai mutum ne kaza kaza kaza, ba karan mutum, sai dai kawai yana ɗan a faɗi ɗaya, biyu, uku, ko cikin tafin hannu ɗaya ko cikin tafin hannu biyu, ya ishe shi. Wani ba za su lissafu ba. Wani ka zauna kana faɗan laifuffukansa sai ka yi littattafai. Eh, to kullum cikin tafkata asa yake, kullum cikin aika aika yake. To na farko wannan zai nuna maka darajar Annabi Adam alayhis salam. Sannan na biyu kuma zai nuna maka cewa shi ga ɗan abin da ya yi an fito da shi daga aljanna, to kai me kake yi yanzu kake so ka shiga aljannar kuma? Saboda haka ashe sai ka zage dantsi. To sai haka Ubangiji subhanahu wataala bai bar dan adam haka nan ba saboda rahamarsa, sai ya rako shi da shiriya, ya ce to ga shiriya nan, ba zan bar ku haka nan Iblis ya ta yin yadda ya ga dama da ku ba, ga hanya nan, ga haske nan, wanda duk yake so ya ji daɗi ya gane hanyar a rayuwarsa duniya, to ga ta nan, ita ce annabawa suka zo da ita. Wanda kuma yake so ya ci gaba da bin Iblis, to shi ne ya kauce mata. Amma duk wanda zai bi wannan hanyar, la yadhillu, babu maganar ya bace, wala yashqa, aka zo lahira babu maganar ya samu kansa cikin matsiyata. Saboda ashe kaga rahamar Ubangiji ta cika ga dan adam, bai ƙyale shi haka nan sakaka ba. Sannan Ubangiji ya ce min
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, wanda ya bijire wa wahayina, fa inna lahu ma'ishatan danka, to lalle yana da rayuwa mai tsananin kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma za mu tattaro shi ranar gobe kiyama yana makaho. Qala, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, saboda me ka tashe ni makaho alhalin da na kasance ina gani? Qala, Ubangiji ya ce da shi kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, fa nasitaha, kai watsi da su, wa kadhalika al-yawma tunsa, kuma kai ma kamar haka ne a yau za a yi watsi da kai. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih. Ga karanta ta.
كذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Kazalika najzi man asrafa, kamar haka ne za mu saka ma dukkan wani wanda ya wuce iyaka da laifuffuka, walam yu'min bi ayati rabbi, bai kuma yi imani da ayoyin ubangijinsa ba, wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, kuma lalle azabar lahira tafi tsanani kuma tafi wanzuwa. Ubangiji subhanahu wataala yayi alkawari ga wanda ya bi shiriyarsa, ya bi wahayinsa, ya bi abin da ya aiko annabawa da shi, ya bi alqur'ani, ya bi sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa ba zai bace ba, ba kuma zai tabe ba, ba zai bace ba a duniya, ba zai tabe ba a lahira. Sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi narkonsa ga wanda ya bijire ma wannan wahayi, wannan shiriya da Allah subhanahu wataala yake aiko annabawa da shi, da ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama da shiriyar ƙarshe ita ce alqur'ani, ga narkon da Ubangiji zai masa. Cewa man a'rada an dhikri, wanda ya bijire wa littafina, shiriyata, wahayina. Zikiri ana nufin littafin Allah, ana nufin alqur'ani. Ya bijire, bai tsaya ya ji abin da alqur'ani yake karanta masa ba, ake karanta masa ba, bai tsaya ya aiki da abin da yake ciki ba. Azzikir a nan, kamar da Ibn Qayyim yake cewa, azzikir a nan ana nufin abin da Allah ya saukar, abin da Allah ya saukar. Zikir a nan mudafun ne ila al-fa'il wa laysa ila al-maf'ul, idafa ce ila al-fa'il wa laysa bil kakkace wa man arada an zikri, wanda ya bijire wa yi min zikiri, ba haka ba ne. Wanda ya bijire wa yi wa Allah zikiri yana cikin a'rada an zikiri din, amma ba wai a nan shi ake nufi ba. Azzikru a nan ana nufin alqur'ani, wanda ya bijire wa alqur'ani. Shi yasa a cikin ayar zaka ga Allah ce kazalika atatka ayatuna fanasita wa kazalika al-yawma tunsa. Saboda alqur'ani ake nufi. Wa ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Dhikrir Rahman a nan ba ana nufin zikiri ba, ana nufin wato wahayi na Ubangiji, Qur'ani da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi. A baya can mun faɗi ayoyi daban-daban da Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya ambaci Alqur'ani da azzikr. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Sad wal qur'ani dhi-dhikr, wal qur'ani dhi-dhikr. Saboda alqur'ani zikiri ne, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Haka Allah subhanahu wataala a nan yayi idafar dhikr ne ila al-fa'il wa laysa ila al-maf'ul, ko kuma kace idafa ce ila al-asma wa laysa ila al-ma'mulat. Ay man a'rada an kitabi, ce wanda ya bijire wa littafi na, bai bi abin da littafi na ya zo da shi ba. Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, to lalle wannan yana da rayuwa mai tsananin kunci. Ad-dank shine shiddatu dhiq, dhiq wa shidda, tsananin kunci. Allah ce yana da rayuwa ta tsananin kunci. Anan kunci ya rayu, ya ƙunshi kunci a rayuwarsa ta duniya, kunci a rayuwarsa ta barzahu, cikin rayuwar kabari, kunci a rayuwarsa ta lahira. Da yawa daga cikin magabata sun fassara ad-dank da cewa ana nufin kunci a cikin kabari. Fa inna lahu ma'ishatan danka, ana nufin kunci a cikin kabari. Allah zai jarrabe shi da wahala da rayuwa ta kunci ta tsanani a cikin kabarinsa. Daga cikin magabata da yawa sun fassara ayar da cewa tana nufin azabar kabari. Abu Sa'id al-Khudri, Abu Huraira, Abdullahi ibn Mas'ud, Abu Salih As-Samman, As-Suddi, da yawa, Ibn Jarir at-Tabari ke cewa ana nufin rayuwar kabari. Ce saboda a can gaba an faɗi rayuwar abin azabar lahira, da ce wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, ce ashaddu, to in ya zama da ita ake nufi a nan, kuma daga ba a za ta cewa azabul akhirati ashaddu zai zama ba ta da ma'ana. Saboda haka ana nufin, ya ce kuma ba za a ce ta duniya ba, tunda ai muna ga kafirai a duniya suna shiga cikin walwala. Don haka ba Ibnu Jarir at-Tabari kenan, al-Qurtubi, wanda shine zabin sa, suka ce wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyi da yawa na Alqur'ani waɗanda suke tabbatar da azabar kabari, suke tabbatar da cewa akwai azabar kabari. Allah subhanahu wataala Ya ambaci azabar kabari lokacin da yake maganar Fir'auna bayan halaka shi, ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ce wuta ce za a riƙa shanya su akanta, za a riƙa bijira da su akanta safe da yamma. Wa yawma taqumu as-sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tsaya, a ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da mutanen fir'auna, wato fir'auna da mutanensa, ku shigar da su azaba mafi tsanani. To ya nuna cewa annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa ashiya, wannan kafin alkiyama ne. Ranar alkiyama kuma ashadda al'azab, za a shigar da su azaba mai tsanani. Saboda haka akwai azaba ta barzakhu. Barzakhu ita ce rayuwa ta bayan rayuwar duniya kafin kuma rayuwar alkiyama, ita ake kira rayuwar barzakh. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. A gaban su akwai rayuwar barzakh da za su yi ta har kuma zuwa lokacin da za a tashe su. Saboda haka duk wanda yanzu suka bar duniya to suna cikin rayuwar ta barzakh. Saboda rayuwa iri uku ce, akwai rayuwar da yanzu muke cikin ta, sai kuma wacce in mun mutu za mu shige ta, ita ce rayuwar barzakh, daga ita kuma sai rayuwar lahira. To daga rayuwar barzakh, daga nan ne mutum yake gane ina ya sa gaba. Daga nan ne zai ga alama cewa rayuwarsa ta nan duniya ta yi masa kyau. Daga nan ne mutum zai gane cewa ya yi ɓatan bakatanta a wannan yanayin na rayuwar barzakh. Rayuwa ce ba irin wannan ba, ba irin wannan ba. Saboda wanda zai yi kiyasin rayuwar barzakh da rayuwar duniya, to rashin wato tunani ya kare a kansa. Wanda zai ɗauki rayuwar barzakh irin wannan rayuwar ce. Ranar rayuwar tamu tana buƙatar ci, tana buƙatar sha, tana buƙatar hutu, tana buƙatar bacci, tana buƙatar kaza, tana buƙatar kaza. Rayuwar barzakh ba haka take ba. Abinda kake gani a nan yana gudana tare da cikin ɗan adam. In an daki mutum ya ji zafi, an sa masa wani abu mai tsini ko mai kaifi ya ji zafi. Rayuwar barzakh ba haka take ba. Idan mutum ya mutu, dan an kona gawarsa, ba a cewa wannan konin da aka yi zai ji shi a cikinsa, ko an yanke shi ko an soke shi, ba zai ji wannan ba. Amma kuma yana waccan cikin waccan rayuwar, tana kama da rayuwar bacci. Lokacin da muka yi bacci, za mu riƙa jin wani abu bayan mun yi bacci, ko mu ji daɗi ko mu ji ba daɗi. Amma gangan jikinmu tana nan inda take, tana nan yadda take. Amma kuma sai ka ji mutum wani lokaci yana ta dariya, saboda me? Saboda yana cikin wani yanayi na jin daɗi, na murna. Alhalin gashi a kwance akan gado shi kaɗai. Saboda me? Saboda wani abu da ruhinsa ya ci karo da shi. Wani ma in ka tashe shi a daidai wannan lokacin sai ya ɓata rai, ya yana cikin wannan daula kawai ka ɓata masa baccinsa, yana jin daɗin wannan baccin. Wani kuma cikin baccin zaka ce yana ihu, da ka tashe shi sai ka ji alhamdulillah, alhamdulillah, wato ya fahimci yanzu daɗi yake ji, ashe ma bacci ne. Ya aka yi ji wahala, ya aka yi ji daɗi, ga gangan jikinsa guri guda a ci. To kaga wannan yana kama da shi yasa ake kiran bacci dan uwan mutuwa, akhul maut. Ake ma ba shi sunan mutuwa saboda yana kama da abin da ɗan adam zai ji yayin da ya mutu. To abin da duk mutum yake ji a yanzu baya ƙaryata shi. Ba wanda yake ƙaryata mafarki da daɗi da rashin daɗin da ake samu a cikin mafarki, babu mai ƙaryata wannan. Amma kuma yanzu sai ka ga wani mai ƙwaƙwalwar dusa wai ya ce azabar kabarin nan ƙarya ne. To ya za a yi wa mutum azabar kabari? Ya wani ai ba ma a kabarin ake sashi ba. Wani cewa to ai wani kuraye da suke cinye shi a daji, to wani an kura ta cinye kafarsa, wannan ta cinye kansa, to ya za a yi masa azabar kabari? Wani ya mutu a cikin ruwa, wani ya ƙone kurmus, wani an yi haɗarin jirgi sai tokar ma ba a sani tashi ce shi kaɗai ta wani aka haɗa, to ya za a yi masa azabar kabari? Ina kabarin ma yake? Ai bai da kabari. Kaga shi bai san cewa duk sanda ɗan adam ya mutu, duk inda gawarsa ta tafi nan ne kabarinsa. Duk inda gawarsa ta tafi nan ne kabarinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi cewa haka yake wa ɗan adam. Thumma amatahu fa aqbara. Sannan Allah ya karɓi ran qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu fa qaddara thumma sabila yassara thumma amatahu fa akhbara.
Duk ɗan adam yana cikin wannan magana ta Ubangiji, babu wani wanda ya fita. Ka yadda Ubangiji ya ce yana sanya ɗan adam a cikin kabari? Eh, na yadda. To duk inda ɗan adam ya samu kansa shine kabarinsa. Saboda haka in a cikin teku ne, in a cikin dabbobi ne, in sana azabar da ni'imar ba gangar jikin ake yi wa ba, ruhin ake yi wa. Gangar jikin in kuka binne shi, da za ku zo bayan wani lokaci kuka tona ko ga dai ƙasa ta cinye shi, ba lalle ku samu gangar jikin a nan ba yadda take. Saboda ba wannan shine azabar kabari ba. To amma shi saboda kiyasin da yake yi wa rayuwar barzakh ita ce wannan rayuwar, sai yake ganin ai in a wannan rayuwar ne ai ya za a yi mutum ba a gan shi ba kuma a yi masa azaba, ai ba zai yiwu ba. To kaga wannan duk rashin tsayawa yayi tunani ne, da ya ɗauki bacci kadai ya isa ya bashi haske cewa lalle akwai wani abu bayan mutuwa, ba haka kawai shikenan an mutu an mutu kenan ba. To Ubangiji subhanahu wataala wasu suka ce dank a nan ana nufin azaban kabari, kuma alqur'ani ya nuna irin wannan. Allah subhanahu wataala ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhabal huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayati tastakbirun. Ubangiji subhanahu wataala ke cewa walau tara, ina ma zaka ga lokacin da azzalimai suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'ikuna shimfida hannayensu suna akhriju abin nan, wal mala'ikatu basitu aydihim, suna shimfida hannunsu wajen karɓo ransu. Al-yawma tujzauna azabal huni, a yau ne za a yi muku sakamakon azaba ta wulakanci. Wacce ce azabal huni? Ita ce azabar kabari. Zan ce su al-yawma, lokacin mutuwa za ku ɗanɗana azaba lokacin da ake karɓar ranku, sannan bayan an karɓi ranku a lokacin kuma za ku ɗanɗana azaba ta wulaƙanci. Saboda haka azabul huni almuradu biha azabul barzakh, azaba ta wulaƙanci ita ce azabar abin nan. Da Allah Ubangiji subhanahu wataala ya nuna azabar da za a yi musu lokacin karɓar ransu, za a dinga mala'iku za su riƙa dukan su. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikata yadribuna wujuhahum wa adbarahum zuqu azab alhariq. Wanda ita ce azabar da za su gani lokacin mutuwa, za a riƙa dukan su a fuskokinsu, a bayansu, ana cewa ko ɗanɗana azabar gobara. To ita kuma azabar huni ita ce azabar barzakh. Ubangiji subhanahu wataala za su ɗanɗani wannan. To su wasu malamai suka ce wannan aya tana tabbatar da haka. Akwai hadisi da Ibn Hibban da Al-Hakim suka fitar, hadisi ne dogo, hadisin Abu Huraira, hadisi ne tabbatacce, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ciki bayan ya faɗi mumini da irin ni'imar da zai gani lokacin mutuwarsa da lokacin da ya shiga kabarinsa, ce fa ammal kafiru, amma shi kafiri, fa yu'ta fi qabrihi min qibali ra'sihi fala yujadu shay, wa yu'ta min qibali rijlihi fala yujadu shay. A zo ta gaban kansa, a zo ta bayan kansa, babu wani abu da zai iya bashi kariya. Mala'iku za su zo masa, fayajlisu fayujlasu khaifan mar'uban, a tashe shi zaune, ko fayajlisu khaifan mar'uban, ya tashi zaune yana cike da firgici da tsoro. Fayuqalu lahu, sai a ce da shi, ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi kana fikum wa ma tashhadu bihi, me zaka faɗa game da wannan mutumin da yake cikin ku? Ana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wace shaida zaka bayar dangane da shi? Fala yahtadi lismihi, ko sunansa ba zai iya tunawa ba, da wanda ya san shi da wanda ba bai san shi ba. Saboda ka dan ya san shi ba zai sa ya iya faɗa sunansa ba, ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya tunawa ba. Tambaye shi, fa yuqalu, sai a ce da shi, bayan ya kasa ba da ansa, sai a ce da shi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ko Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam? Sai ce eh shi ne. Ce sami'tu an-nasa yaquluna shay'an fa qultu kama qalu, na dai ji mutane suna faɗa, ni ma kuma haka nake faɗa. Fa yuqalu sadaqta ala hadha hayita, gaskiya ne akan haka ka rayu, baka tsaya ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka tsaya ka yi masa biyayya, baka tsaya ka ba addinin sa ba, akan haka ka rayu. Ka dai ji ana ba da labarin sa, amma baka tsaya ka nemi sanin sa ba, ka yi imani da shi, duk baka yi ba. Wa alaihi mitta, akan kuma haka ka mutu. Wa alaihi tub'ath, kuma akan haka za a tashe ka.
Wa yudayyaqu alaihi qabru, daga lokacin za a matse masa kabarinsa, hatta takhtalifa adla'u, har sai kasusuwan kirjinsa sun sassaba juna, wato sai kasusuwan hagu sun koma dama, na dama sun da hagu. Yace fa zalika qaulullahi ta'ala, to wannan shine fadar Allah da yake cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wanda duk ya bijirewa wahayina, littafina, to yana da rayuwa ta kunci. To wannan daga cikin rayuwar kunci kenan. Wasu malaman suka ce lafazin fa inna lahu ma'ishatan danka ya ƙunshi kunci ba na lahira ba na abin nan kadai ba, ya ƙunshi kunci na duniya da kunci na barzahu da kunci na ranar alkiyama. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka yi na daidai, Ubangiji ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.